Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To masauraro, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na hantsi ga kanin labaran duniya. Za mu ji cewa gwamnatin Najeriya ta haramta amfani da manyan motocin dakon mai mai ɗaukar lita 60,000. Somalia ta ce dakarunta sun daƙile wani harin da mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab suka kai mata, yadda suka kashe akalla 'yan ta'adda 130. A yayin da Donald Trump ya kama aiki a karo na biyu a matsayin shugaban Amurka, za mu yi takaitaccen nazari akan manyan matakan da ya ɗauka waɗanda suka girgiza al'amuran duniya. To ga labaran daki-daki. Gwamnatin Najeriya ta haramta wa manyan tankokin dakon mai masu ɗaukar lita 60,000 bin hanyoyin ƙasar daga ranar 1 ga watan Maris na wannan shekara ta 2025 saboda magance matsalolin haɗarurruka da ke haddasa asarar rayuka da tarin dukiyoyi. Alhaji Muhammad Tanko shugaba ne na ƙungiyar matuƙa tankoki ta NATO reshen jihar Filato, ya ce ƙungiyar na goyon bayan duk wasu matakai da za su rage faruwar haɗura a Najeriya.
Sun yi daidai saboda mu ma gaskiya transporter namu muna gaya musu abin gaskiya bai dace ba. Ko da yake ko da ya dace mutum ya dubi hanya. Abin da ya sa kaga akwai abin da yake faruwa wanda watan ita tankers wato muna samu ne daga odan da ake yi yanzu, wani he ba da oda wanda har yana 1000 liters. To amma yanzu gaskiya national president ya yi magana a kan gaskiya fi sabilillahi ba mu da hanya, kuma hatsarurruka ya yi yawa. Muka duba ya kamata a duba yanzu misali direban da yake tuka 45,000 liters, in ka ɗauki mota ka bashi na 60,000 ya zama kamar ɗan koyo, tafiyan zai zama daban. To gaskiya national president ya ma yi avoiding yanzu daga ƙarshen wannan wata na biyu zuwa watan uku, watan huɗu, insha Allah kamar daga NNPC za a dakata da ɗaukan 60,000, about 50, 65, 70, dan muna da shi har 80 har 90 ma gaskiya muna da shi. To amma yanzu gaskiya national president ya hana, ya ce za a dakatar, ya ki kirawo duka abin nan namu da ke kamar Port Harcourt, Calabar, Warri, Lagos, duk an gaya ma mutanen mu da suke wurin gaskiya a dakatar da lodin 60,000 liters.
Alhaji Muhammad Tanko kenan na ƙungiyar matuka tankan mai. Tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya nemi afuwar 'yan ƙasar a game da matakin da ya ɗauka na soke zaɓen ranar 12 ga watan Yunin shekarar 1993 wanda aka yi tafakin cewa marigayi Moshood Kashimawo Olawale Abiola ya lashe sama da shekaru 30 bayan faruwar lamarin. Babangida ya nemi gafarar ne yayin bikin kaddamar da littafin da ya rubuta akan tarihin rayuwarsa wanda aka yi jiya Abuja. Amurka ta musanta zargin da ke bayyana ta a matsayin mai ɗaukar nauyin ayyukan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram a Najeriya. Ƙungiyar ta shafe tsawon shekaru tana kaddamar da jerin hare-hare tare da kashe dubban ɗaruruwan mutane da suka ƙunshi fararen hula da ɗimbin jami'an tsaro, baya ga ta gayyara miliyoyin jama'a a ƙasar ta yammacin nahiyar Afirka. A jiya Alhamis a hukumance Faransa ta kawo ƙarshen zaman dakarunta a sansanin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Bikin ya samu halartar ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
A jiya Alhamis wannan sansani na Port Bouet da ke a matsayin wani sansani na musamman dab da filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Abidjan. A hukumance Faransa ta mayar wa hukumar sojan ƙasar ta Cote d'Ivoire da wannan sansani. Kawo ƙarshen kasancewar dakarun Faransa bayan share kusan shekaru 47, sojojin Faransa kusan 1,000 ne aka girke a wannan sansani. Babu batun ganin sojojin na Faransa sun fice da ƙarfin tsiya kamar yadda aka wayi gari a ƙasashe kamar Burkina Faso, Mali da Niger. Rundunonin ƙasashen biyu na ƙoƙarin nuna jituwa da ganewa juna a wannan hulɗa, kamar yadda ministan tsaron ƙasar Cote d'Ivoire Tene Brahima Ouattara ya sanar.
Wannan mataki na nuna ta yadda ake da kyakkyawar hulɗa tsakanin ƙasashenmu biyu.
Ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu da takwaransa na Cote d'Ivoire Tene Brahima Ouattara na nuna cewa lokaci ya yi na cimma takamaiman sauyi a wannan hulɗa tsakanin ƙasashen biyu.
Le monde change.
Duniya na sauyawa cikin gaggawa. A haka kuma ya dace a samu sauyi a fannin tsaro, wanda kuma ya dace a cimma sauyi a wannan hulɗa tsakaninmu da kuma mayar da hankali a fannin da ya jibanci ci gaba da ya zo daidai da wannan zamani. A wannan lokaci da ake fuskantar barazana ta fuskar tsaro, zan dawo a kai domin nan gaba hulɗar ba za ta yi dogaro da abin da ya faru a baya ba.
Que du passé.
Wannan mataki na dawo da sansanin ga dakarun ƙasar Cote d'Ivoire an sanar da shi ne tun a ranar 31 ga watan Disamba na shekarar da ta shuɗe daga shugaba Alassane Dramane Ouattara. Sai dai dakarun na Faransa ba za su janyewa ga baki ɗaya ba da ƙasar ta Cote d'Ivoire, za su kasance a ɓoye. Za a barin wasu sojojin Faransa kusan 100 da za su dinga dafawa a fannin bayanan sirri da kuma bayar da horo a yaƙi da ta'addanci.
To a gaida Abdullahi Isa. Kamfanin haƙar zinari na ƙasar Canada wato Barrick Gold ya cimma wata sabuwar yarjejeniya da gwamnatin Mali, lamarin da ake ganin zai kawo ƙarshen takaddamar da aka shafa kusan shekaru 2 ana yi, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. A cikin yarjejeniyar, kamfanin zai biya Mali dala miliyan 438 don ta saki ma'aikatanta da take tsare da su da kuma gwalagwalanta da ta ƙwace, kana da bata damar ci gaba da haƙar zinari a mahaƙar Loulo-Gounkoto. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Sojojin Somaliya tare da taimakon mayaƙan sa kai sun samu nasarar daƙile jerin hare-haren mayaƙan Al-Shabab tare da kashe sama da 130 daga cikinsu. Kabir Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ci gaban labarin.
Kafin nasarar da sojojin Somaliyan suka samu, sai da mayaƙan Al-Shabab suka kai hare-hare a jiya Alhamis kan wasu ƙauyuka huɗu a tsakiyar yankin Shabelle, amma jim kaɗan bayan ƙaddamar da mummunan nufin nasu sai suka fuskanci turjiya daga dakarun ƙasar waɗanda suka sami nasarar kame biyu daga cikinsu, a yayin da wani sabon gumurzu ya ɓarke, a cewar mai magana da yawun ma'aikatar tsaron ƙasar. Bayan ɗaukar lokaci ana ɗauki ba daɗi ne dakarun tare da taimakon wasu mayaƙan sa kai suka samu nasarar halaka mayaƙan na Al-Shabab sama da 130. Babu dai cikakken bayani akan adadin dakarun gwamnati ko na mayaƙan sa kai da suka rasa rayukansu a gumurzun, sai da wasu shaidun gani da ido sun tabbatar da ganin gawarwakin mutane da dama, cikinsu har da na sojoji guda bakwai. Tun bayan kaddamar da hare-hare a shekarar 2007, Al-Shabab ta jima tana yunkurin kifar da gwamnatin Somalia don kafa nata gwamnatin ta shari'a kamar yadda suke ikirari.
Ministocin ƙasashen wajen ƙungiyar G20 na taro a Afirka ta Kudu, inda suke tattaunawa akan yaƙin Ukraine da kuma kai ruwa rana da ake yi tsakanin akasarinsu da Amurka kan kasuwanci. Kafin wannan taron, ƙasashen G20 waɗanda ke riƙe da kusan kashi 85 na ƙarfin tattalin arzikin duniya tare da mamaye kaso 3 bisa huɗu na cinikayya a faɗin duniya ba su fiya jituwa 100% ba. To sai dai watan matsalar rabuwar kansu ta ƙara bayyana ne tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. A kwanaki 30 kenan da karɓar ragamar shugabancin Amurka karo na biyu da shugaba Donald Trump ya yi, kuma kan tun daga wannan lokaci da ya shiga ofishinsa ya fara aiwatar da wasu matakai da ya yi alkawarin ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Shamsiya Haruna tana da ƙarin bayani a kai.
Korar bakin haure, tsaurar matakan haraji, batun masu fafatakar auren jinsi su ne suka fi ɗaukar hankali a cikin matakan da shugaban ya ɗauka. An gano dai yadda aka riƙa ɗibar bakin haure da ke zaune a Amurka ba bisa ka'ida ba ana ta sakeyarsu zuwa ƙasashensu na asali, inda a halin yanzu 'yanci rani sama da 8,768 aka cafke. Batun tsaurara haraji shine dai ya fi ɗaukar hankali, musamman yadda ya sanya wa ƙasashe irin su China da Mexico da kuma Canada kaso mai yawa. Baya ga wannan, burjin da shugaban na Amurka ya yi na cewa ya kamata a kwashe al'ummar yankin Gaza tare da sauya musu matsuguni zuwa ƙasashen Jordan da Masar da sunan zai sake gina yankin, abin dai ya haifar da tofin alatsi ne daga ƙasashe musamman na yankin Gabas ta Tsakiya. Ba iya nan shugaban ya tsaya ba, domin kuwa ya cire ƙasar daga yarjejeniyar yanayi ta Paris da cire ta cikin Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, inda ya dakatar da USAID daga bayar da aikin tallafi da kasarsa ke yi, abin da ake ganin zai haifar da illa mai munin gaske ga ƙasashe masu tasowa.
Har yanzu dai a Amurka, shugaba Donald Trump ya bayyana kamfanin dillancin labarai na AP a matsayin mai aƙidar tayar da kayar baya ga mahukunta a caccakar baya-bayan nan da yake yi kan sunan da yake so kafafen 'yan labarai su kira yankin nan na tekun Gulf of Mexico. A cikin watan sa na farko da kama aiki, Trump ya sauya sunan wannan yankin zuwa yankin Gulf of America.